An karɓo wannan hadisin daga Abu Huraira, yardan Allah su tabbata a gare shi. Ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ko kun san menene giba? Sai sahabbai suka ce Allah da manzonsa ne suka fi sani. Sai manzo ya ce giba shine ka ambaci ɗan uwanka, ka ba da labarin ɗan uwanka kan abin da baya so. Sai aka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to me zaka ce idan ɗan uwana yana yin abin da baya so wanda na ba da labarin? Sai manzo ya ce in kaya ka kayi gibarsa, kayi gulmarsa. Amma idan ya kasance abin da ɗan uwanka ka ba da labari a kai baya yin abin, to a nan ka yanke ƙarya ne ka yi masa, ka masa sharri ne kawai kenan. Kamar kana fahimtar wata rana manzo alaihi salatu wassalam da sahabbansa suna zaune, sai manzo ya tambayi sahabban, kun san ko menene ake kira giba? Shine suka ce Allah da manzo ne suka sani. Wannan al'adan sahabbai da ma haka ne. Sahabbai sau da yawa idan manzo ya tambaye su kun san kaza, za su ce Allah da manzo sun fi sani. A nan ko da ma a ce waninsu ya sani, to Allah da manzo, to balle kuma zai yi bai sanin mutum a gun wani da abubuwan mutumin ke yi, sai a ce kana gulman mutum. Amma idan abubuwan mutumin baya yi, ka je ka yi ta yanke ƙarya ka faɗi, anan ka yi masa ƙarya. Na'am. Wannan yana da kyau a ce mu ƙara samun nutsuwa game da yanayi. Yanzu da yawa kamar ina fahimtar ma a cikin malamai akwai na musamman masu ba da fatawar idan wani abu ya faru kana iya yin gibar mutum. Gaskiyar magana kuskure ne. Wasu kuma suna da wannan mugun kuskuren a babin shugabanci. A wajensu idan suna ƙoƙari su samu su magance ko kuma su kore ka daga shugabanci, za su ce wai yaƙi yaudara ne, tunda yaƙi ɗan yaudara ne annabi ya faɗi, to za su iya su yi ta yaudara suna ƙarya. A wajensu ba damuwa ba ne. Gaskiya wannan duka kuskure ne. Wajibi ne ka zamo mai gaskiya, mai kuma fifita gaskiya akan ƙarya, ka kuma daddage gaskiyan ya saba da kai, ya zamo a tsarin rayuwarka ka saba da gaskiya, ta yadda duk lokacin da za ka kwatanta magana ka faɗi, to gaskiya za ka faɗi. Idan magana ya taso, ga yadda za ka iya shirya dabara domin biyan bukatarka, to amma kuma wannan hanyar da za ka shirya dabara don biyan buƙata zai iya yi wa ya zamo ƙarya, to karki. Manzo alaihi salatu wasalam ya hore mu da yin gaskiya. Ya ce alaikum fi sidiq fa inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna. Manzo ya ce ina horon ku da yin gaskiya, lallai shi gaskiya yana shiryarwa zuwa ga bin Allah, shi kuma bin Allah yana shiryar da mutum zuwa ga aljanna. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana fifita gaskiya akan ƙarya, har sai an rubuta shi a gun Allah cewa shi mai gaskiya ne. Sannan ya ce iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nar wa la yazalu al mar'u yakdhibu wa yataharra al kadhib hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Manzo ya ce ina hane ku daga yin ƙarya, lallai shi ƙarya yana shiryarwa zuwa ga aikin laifi ne. Duk mutumin da ya saba yin ƙarya, to kuwa zai saba da zunubi, zai riƙa ayyukan laifuka. Shi kuma aikin laifuka yana shiryarwa zuwa ga wuta ne. Mutum ba zai gushe ba yana riƙa yin ƙarya, yana fifita ƙarya akan gaskiya, har sai an rubuta shi a gun Allah cewa ɗan karen maƙaryaci ne. To a nan yana da kyau kenan a ce ko da tsakaninka da wani mutum akwai damuwa, To kar ka dogara da wannan damuwar ka riƙa yanke ƙarya kana manna masa. A'a, ba wannan ba, laifukan ma da mutumin ke aikatawa waɗanda ba zai so mutane su sani ba, in so samu ne ka riƙa ɓoyewa, kar ka faɗi. Zai iya yiwuwa nan gaba karatun ya kai mu inda wani bayani zai taso cewa me aka yi izini a ba da labarin shi wanda ya shafi mutum wanda yana kama da a ce giba. Zai iya yiwuwa nan gaba karatun ya kai mu ga wannan. To amma ko ma dai yaya ne, kasancewa da farko musulunci ya fi son musulmi mu riƙa mutunta juna. Wannan shine asalin abin da musulunci ke so. Ko wani musulmi baka san shi ba ma, a tsarin musulunci ana son ka mutunta shi, ba a ce ka wulaƙanta shi ba. Balle wanda ka san shi, balle wanda kuke aikin addini tare. Yana da kyau a ce fahimtar ka ta zamo mai kyau, harshen ka ya zamo kana ja masa birki. Kada ya zamanto ka riƙa aukawa cikin mutuncin mutane kana cewa a fahimtar ka gyara kake yi. Inda aka yarda ka yi giban kawai shine misali a ce wani aiki mummuna ana ganin wani yana aikatawa, ana zaton cewa abin da yake aikatawa mai kyau ne, kai ka yi bayanin cewa aikin babu kyau. Idan mutane sun yaudaru da shi suna kallon shi a matsayin mutumin kirki, saboda haka abin da yake yi mai kyau ne, ba abin damuwa ba ne. A nan ya zamo lalura ka faɗi cewa in dai don abin da wani ke yi ne, gaskiya ba daidai yake yi ba, kuskure ne. Idan wani ya yi kaza, ya yi kaza, bai kamata a ce mun saba ma abin da Allah da manzo suke so. Allah ya sa an fahimce ni. Magabata suna wannan kuma da lafazi mai kyau. Wannan tun daga kan sahabbai, lokacin da aka samu matsala wani lokaci a yayin da aka samu bambancin fahimta kan siffar aikin haji tsakanin tamattu'i da kirani, da aka samu damuwa, Ibn Abbas ya ce masabban da suke tare da shi a lokacin, yushaku an tunazzal alaikum hijaratan min as-sama, aqulu qala Allah, aqulu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, taquluna qala Abubakar Umar. Ya rage kaɗan a yi muku ruwan duwatsu daga sama. Ni ina cewa manzon Allah ya ce, ku kuna cewa Abubakar da Umar sun ce. A nan a zahiri ba za a ce abin da ya faɗi a nan ya yi giba ba, saboda su da kansu masu maganan ne suka riƙa cewa to ai Abubakar da Umar ga abin da suka zaɓa. Shi ne sai shi ya ce ya rage kaɗan a yi muku ruwan duwatsu daga sama. Ya ni ina ce muku manzon Allah ya ce, ku kuna ce mun Abubakar da Umar sun ce. Kenan a nan idan misali a ce wani abu mummuna ko abin da ba daidai ba, ina ƙoƙarin wayar da kanka cewa wannan abu kaza babu kyau, ka bar shi, bai dace da addini ba, sai ka ce malam wani to shi ya ce kaza, ka ce ya ni na ce maka Allah da manzo sun ce, kai ka ce mun malam wani ya ce. Allah ya sa an fahimce ni. Amma ka kira mutum haka kawai don ka ɓata shi, gaskiya kuskure ne. Kar ka bari a rayuwarka a ce wani lokaci za ka yi ƙoƙarin ɓata wani domin kai a soka, ko don kai ka yi daraja, ko kuma domin a san cewa kai ma kai ne. Duk mutumin da ke da irin wannan fahimtar, gaskiyar magana ba yana kishin addinin Allah ba ne, yana kishin kansa ne. Kamar yadda ai malam Abu ya ce, Ibn Abdulwahab ya faɗi, ya ce mutane waɗanda za ka samu suna cewa suna da'awa, ya ce gaskiya wani ko kaga yana da'awa kamar a bayyane yana yi, yana kira zuwa ga Allah, gaskiya yana kira zuwa ga kansa ne, ba saboda Allah ba. Saboda abin da yake so shine mutane su ya burge mutane, kuma mutane su riƙa hankalinsu ya gamsu da shi, kuma ya zama in so samu ne komi da shi za a yi ba da sauran malamai ba. Zai iya yiwa da yawa suna da irin wannan. Duk wanda yake da wannan, ko ya ce yana kira saboda Allah ne, ba maki kila yana kira zuwa ga kansa ne. Amma kuma kai ba a kallafa maka ka san me yake zuciyarsa ba. A matsayinka na wanda kake sauraron shi, ko kuma kana tare da shi kuna wa'azi, ko wani abu na haɗa ka da shi, ba ruwanka, karka ce ba don Allah yake yi ba, don baka shiga zuciyarsa ka gani ba. Ka yi mishi zato mai kyau cewa don Allah yake. Idan a zuciyar shi akwai damuwa, shi da Allah. Tunda dai kai ba kai ne kake ba da lada ba, kuma kai ba za ka yi mutum azaba bayan ya mutu ba, saboda haka ba ruwanka. Kai an umurce ka da kai aiki da zahiri ne, tunda a zahiri ka ga yana aikin alheri, kai mishi zato mai kyau, kai mishi fatan an, amma akwai kuskure, Allah ya fi mishi. Wannan shine abin da ya fi dacewa.
Na'am. Wa an Abi Bakar radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala fi khutbatihi yawm an-nahar biminan fi hajjatil wada' inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha wa fi baladikum hadha, ala hal ballaghtu? Muttafaqun alayh. An karɓo daga Abi Bakara, yardan Allah su tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen aikin hajjinsa na ban kwana a Mina, ranar da yake wa mutane huɗuba, a cikin huɗubar ya ce, ku saurara, lalai tunaninku tsakaninku haramun ne, mutuncinku haramun ne, kamar haramcin wannan uni taku ta yau, wato yana nufin ranar Arfa, a wannan wata naku mai alfarma, yana nufin watan Zulhijja. Sannan ya ƙara a wannan garin naku, yana nufin garin Makka. Sannan sai ya ce, shin na isar da saƙo? Shin na isar da saƙo? Sahabbai suna cewa ballagta ya Rasulallah, eh, ka isar da saƙo ya manzon Allah. Ta yi abin da malam yake son mu ɗauka a cikin wannan hadisin shine inda aka ce jinananku haramun ne, sai ka haka aka haɗa shi da mutuncinku. Jinananku haramun ne, mutuncinku haramun ne, dukiyoyinku haramun ne a tsakaninku. To anan idan muka ce jininka haramun ne a kashe ka, to kenan haramun ne ma musulmi ya zubar da mutuncin musulmi dan uwan shi. Allah ya sa an fahimce ni. Kamar yadda bai halatta a ce na ɗauki makami na fuskance ka da shi a matsayinka na musulmi in yaƙe ka ba, haka nan kuma bai halatta a ce mutuncinka na ɗauki makamin harshe na na riƙa kashe ka da harshen ba. Haka nan bai kamata a ce dukiyanka da zaka biya bukatanka na rayuwanka da shi in je in yi ƙoƙarin sacewa ko in kwashe ba. Waɗannan annabi ya haɗa su a cikin hadisi ɗaya. Wannan yana ba da ma'anan cewa lallai taɓa waɗannan abubuwan kowannensu suna da kusanci wajen muni. Kenan na san cewa ba za ka so a ce an ganka kana sata kuɗin wani musulmi, ko kuma kana masa fashi ka ƙwace masa kuɗi, ko kuma kana masa wannan ka karɓe masa kuɗi ba. Kamar yadda ba za ka so a ce an ganka ka ɗauki makami kana bin wani musulmi kana son ka kashe shi ba. Kamar haka ma mutuncinsa ana son kar ka bari makamin harshen ka yayi ƙoƙarin kashe shi, kuskure ne. Ka yi ƙoƙari ka tsare masa mutuncinsa, kar ka zubar masa da mutunci. Manzo ya nuna cewa yin haka haramun ne, kai ma ka kalle shi a matsayin haramun, kar ka aikata. Shi ma Allah ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'dha, kada sashin ku su yi giban sashi. Saboda haka harshenka ya zamanto musulmi sun kuɓuta daga sharrin harshenka. Manzo alaihi salatu wassalam ya bayyanar da cewa musulmi ya ce al-muslim man salima al-muslimun min lisani wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmai sun kuɓuta daga harshensa da hannunsa. Da harshensa ba zai faɗi abin da zai zubar musu da mutunci ba, da hannunsa ba zai yi amfani da hannun ko ta hanyar rubutu ko ta hanyar duka ko ta hanyar wani abu da zai cutar da su ba zai yi ba. Wanda ya zamo haka shine musulmin kirki kenan. Wanda bai zamo haka ba, ba mu ce ba musulmi ba ne kwata-kwata ba, amma kuma gaskiya ba musulmin kirki ba ne. A gefe guda, kai ma da za a zo a yi maka gulman wani, duk mutumin da ke zuwa wajenka yana gulman mutane, ko kokonto kar kai cewa kai ma in ya je gun wasu zai yi gulman ka. A nan ka kiyaye duk wanda zai riƙa yawan zuwa gulma a wajenka, ka kiyaye rayuwar ƙarshe, domin kai ma yana nan yana leƙa abubuwan da kake yi na kuskure. In ya rabu da kai zai je gun wani ya sake dudduliya wajen. Wanda ya zo wajen ka hira, ka kiyaye me da me za ku tattauna a kai. Abubuwan da za ku riƙa yin hiran a kai, in ka lura za a wuce iyaka, ka yi shiru. In dai ba zai yiwu ka ce mishi ya tashi ya tafi abin shi ba, to ka yi shiru. In shi ya yi gulman ya ishe shi, ya tashi ya tafi abin shi, amma kar ka yarda ya ɗauki maganar ka. Allah ya sa ana fahimta. In kuwa ka sake duk wanda zai zo gulma a wajenka, Za ka sake baki da shi ka yi ta gulma, ka yadda ana yin gulman kai ma kana karawa, tabbas zai je gun wasu kai ma ya gulman ka. To me ya alherin rayuwa da mutum irin wannan? Allah ya sa mu dace. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat: قلت للنبي صلى الله عليه وسلم: حسبك من صفية كذا وكذا. قال بعض الرواة: تعني قصيرة. فقال: قد قلت كلمة لو مزجت بماء البحر لمزجته. قالت: وحكت له إنسانا فقال: ما أحب أني حكيت إنسانا وإن لي كذا وكذا. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. ومعنى مزجت مزجته خالطته مخالطة يتغير بها طعمه أو ريحه لشدة نتنها وقبحها. وهذا من أبلغ الزواجر عن الغيبة. قال الله تعالى: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. An karɓo daga Aisha, yardan Allah tabbata a gare ta, ta ce, ni ne na ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ishe ka kaza da kaza game da Safiya. Safiya matar shi ce, ita ce 'yar shugaban Yahudawa, manzo ya aure ta. To sai ita kishiyarta Aisha tana ce da shi, ya ishe ka game da Safiya kaza da kaza, ta farfaɗi wasu abubuwa. Sai manzo alaihi salatu wassalam, sai dai wasu masu ruwaya sun ce ta ce Safiya gajeruwa. Ka san dai in zo in siffanta mutum in ce dogo ko gajere, mutane ba su ɗauka komai wani. To ita kuma a wajen siffatawan kawai abin ta nuna shine Safiya gajeruwa ce, ya ishe ka saboda ita gajeruwa ce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hakika kin faɗi maganar ta ko kin faɗi kalmar da za a ɗauki wannan kalman a sa a teku a gauraya, da ya iya warinsa, da ya iya lalata ruwan tekun gaba ɗaya. Kawai abin da ta ce fa gajeruwa ce, amma ya ce mata wannan kalmar ke faɗi da za a sa shi a teku da zai iya mayar da ruwan tekun duka ya zama mai wari, saboda ƙazantan abin bai kamata ki haka ba. Sai ta ce, a kawai idan na ba da labarin mutum na siffanta inda yake, shikenan sai ya zamo ba daidai ba ne, laifi ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ni dai ba na son a ce in zo ina faɗin wani in ce inda yana da kaza da kaza da kaza, ne ban son a yaka. Kenan kamar abin da za ka iya fahimta a nan shine, idan za ka siffanta wani ka ba da labarin shi, in abin da za ka faɗin ba alheri ne ga wancan wanda in shi ya ji zai ji daɗi ba, to kar ka faɗi, kai shi wani. Allah sa an fahimce. In dai ka san da zai zo ya ji, ko idan yana tsaye ba zan iya faɗi ba, to ka bari, ba alheri ba. Kenan ko da za ka siffanta mutum ka ce ba yana nan mai yawan da riga na yana nan kullum rige shi da datti, kai ka san kila in yana ji lokacin da kake faɗi ba zai ji daɗi ba, to kar ka faɗi. Ka siffanta shi da wata siffar daban. Misali ka ce wani baka ga wani yana da nutsuwa, yana nan mutum na tsatsan nan wanda ya san abin da yake, yana da hankali sosai, ko maganarsa in kana ji zaka san cewa ya san abin da yake yi. Kaga wannan ko shi ya ji ransa ba zai ɓaci ba. Idan siffantawa ta wuce irin wannan, to ka kiyaye, ka kiyaye.
Sifantawa ya zamo na alheri. Wani abu kullum muna sallah, muna sallah da shi ma baka gane ba, kullum in mun zo sallah ya fi tsayawa a sahun gaba ko ya fi tsayawa a sahun na biyu, kullum muna sallah da shi mana. Ai bara in ya zo za ka same shi ko a gefe za ka ga yana cif, yana da nutsuwa sosai. To kaga ko shi ya ji zai ji daɗi, amma ka ce wani haba wanda da ƙyar za ka gan shi ya zo jami, ana daɗe sai da ƙyar sai ka gan shi, baka gane shi ba yana nan. In zai zo yana sa riga kala kaza yana nan ba cikin ko ka tsaya za ka je yana ɗan warwari, baka gane shi ba. A wannan cin mutunci ne, bai kamata ya haka ba, kuskure. Allah ya yafe mana, shirya da mu zuwa ga daidai. Tayyib, malam ya yi ƙarin bayani, ya ƙara ƙarfafa maganan da aya, bayyanar da cewa wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi domin ya zamo ya isa matuƙa wajen nuna ma matan shi cewa kuskure ne ta siffanta kishiyanta da wannan. To ya mata ke siffanta kishiyoyinsu yanzu? Bugun magana, abin ya wuce tunani. Inda abin da ya fi wannan kazanta ma ai abu ne mai daɗi a wai, musamman ya a gaban miji ne, kamar yadda Aisha a gaban miji ta yi. Allah ya samu dace. Malam ya ƙarfafa magana Annabi sallallahu alaihi wasallam da aya ce wa ma yantiqu anil hawa, manzo baya magana bisa son zuciya, in huwa illa wahyu yuha, ba komai yake faɗi ba face abin da aka yi masa wahayi. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamma urija bi marartu bi qaumin lahum azfarun min nuhasin yakhmishuna biha wujuhahum wa sudurahum فقلت من هؤلاء يا جبريل؟ قال هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم. رواه أبو داود، صححه الألباني في صحيح الجامع. An karɓo daga Anas dan Malik, yardan Allah su tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce lokacin da aka yi miraji aka kai ni sama, ya ce mun zo mu wuce wasu mutane na gansu suna da farace kamar an yi musu faracen da tagulla, suna kwajire fuskokinsu da kirazansu. Sai na ce waɗannan suwa kenan ya Jibril? Sai Jibril ya ce waɗannan su ne masu cin naman mutane, suna afkawa cikin mutuncin mutane, su ne bayan mutuwa ke musu wannan. Wato duk abin da aka nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka je miraji da shi, ba fa ranar lahira aka nuna masa ba, an nuna masa bayan mutuwa ne. Mun ce ai da ma ɗan adam yana rayuwa a wurare huɗu. Wurin farko mahaifan maman shi, wuri na biyu duniya in mamashi ta haife shi, wuri na uku bayan mutuwa yana rayuwan barzakh. To wannan rayuwan barzakh din shine aka nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen irajin. Kenan mutumin da yake aikata laifi irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga masu laifi kala kaza suna yin kaza, ma'anar maganar shine in kana aikata laifin in ka mutu baka tuba baka nemi hanyar gyarawa ba, to babu shakka zaka kasance a wannan yanayin ne. Allah ya sa mun fahimta. Kenan idan ɗabi'anka kullum shine cin naman mutane da afkawa cikin mutuncinsu, bayan ka mutu za a yi maka farace da tagulla, sai ka riƙa kwajire fuskarka da kira da kirjinka. Wannan ai tashin hankali. Kuma mutum in ya fada cikin irin wannan bala'in sai ranar alkiyama zai daina. To kai tuntunin da ana mutuwa kaga an yi alkiyamun, to an yi alkiyamun, kaga lokacin alkiyaman kila da ɗan sauran lokaci, to ko shekara 2 za ka yi kana ta wannan, ai tashin hankali. Allah ya kwato mu da iyawun shi, ya shiryar da mu zuwa ga abin da yake so yake yarda da shi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam قال Kullul muslim al muslim haramun damuhu wa irduhu. An karɓo daga Abu Hurairah, dan Allah su tabbata a gare shi. Lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kowane musulmi akan musulmi ko akan musulmi haramun ne ya zubar da jininsa, kuma haramun ne ya zubar masa da mutunci. Dole ne musulmi ya ɗauki matakin kare mutuncin musulmi. Na ce abin da ya muni a rayuwarmu yanzu, mafi muni shine gaskiya ba kasafe muke ganin laifin kawunanmu ba. Laifukanmu so da yawa ba magani sai na wasu. Na yi mamaki ma, na buɗe wayata na ga wasu suna ta murna saboda Buhari ya rasu. Wannan a zahiri akwai ɗabi'ar hauka, ba kamar batun jahilci, har da hauka ma a ciki. Shi mutuwan nan ba kowa sai ya yi, ba wanda ba zai mutu ba. To idan na mutu kayan murna mai kai? Wannan wawanci ne. Wannan ya nuna masu yin abu mabosan abin da suke yi ba. Yanzu Buhari ya mutu, sai El-Zakzaky da shi da mutanen shi suna ta murna. Na ga wani ya sa hoton Buhari da Zakzaky, sai ya rubuta cewa Fir'auna ya mutu, Musa kuma yana raye. To shi Musa ya dawo mu gani kare ya mutu. Idan kuwa shi ba Musa zai mutu, to me aka yi? Shirme ne wannan. Abin da muke nema shine a yi aikin kirki. Na yarda cewa Malam Zakzaky malam mai wa'azi ne, amma mai wa'azi yana zamowa abun kirki, abun yabo ne idan yana kira zuwa ga Allah da munzo. Idan mai wa'azi ya yarda a riƙa yin mutuwa ana shashanci, to shi kuma da shi da Buhari wanne ya fi kenan? Shi Buhari ba wanda zai rawaito cewa yana shashanci. Wani abu mai daɗi ma game da shi Buhari shine duk duniya ne fake mai Buhari shaidan cewa mai gaskiya ne, mutumin kirki ne. A gefe guda, a cikin waɗanda suka yi masa sallah, insha Allahu ba a rasa mutanen da ba sa shirka guda 40. Manzo ya ce in an samu haka kuwa, duk laifin da mutumin ya yi in ba shirka ba ne, za a karɓi addu'ansu a yafe mishi. To, ni kuma na ƙara da cewa yanzu Malam Zakzaky, Allahu alam, a gwargwadon hali da na san in an kasa mu 'yan Najeriya kashi uku, kashi biyu ba su a ra'ayinsa. Ko mun fi haka yawa? Insha Allah yau mu ya fi haka. Ni kuma na samu wadda sun ta rubutawa akan shi El-Zakzaky cewa idan ɗan Shi'a sun aure mata ko kafin su aure mata suna kai ta ya sa mata albarka. To a nan sai duk kowa ya gaskata wannan, shi in an faɗi haka zai ji daɗi. Sun rubuta sunayen mutane wajen 1000 cewa duka Buhari ne ya sa an kashe su. Wannan jahilci da rashin adalci ne. Yanzu misali, idan wani soja yana wucewa sai kun samu damuwa da shi, sai ya maka dukan tsiya, so shugaban sojoji ne ya sa ya maka kenan. Faɗan da aka yi da su, shi Buhari yana Abuja, shugaban sojoji ya je sun yi bikin yaye sojoji, zai dawo sun tare hanya. Manyan mukarrabansa sun je sun ba su haƙuri su ba da hanya a wuce, sun ƙi. Yanzu dawa dawa ake rikici? Da 'yan Shi'a da shugaban sojoji, ba ruwan Buhari. Idan ka kalle faifan, kana kallo lokacin da Kuka Sheka a lokacin shine mai magana da yawun sojojin Najeriya, yana cikin tawagan da suka Buratai rakiya, shine yake magana da ɗan Shi'a cewa ku yi haƙuri, minti 10 mu wuce shi kenan, ku yi haƙuri ku bari mu wuce, minti 10 ta yi wa za mu wuce shi kenan, sai ku ci gaba da yin abinku. Da yaron ɗan Shi'a ya ce ba za su yi haka ba, da ya yi ya yi yaƙi, sai ya ce wane ne in na yi magana da shi zai yi ku ji maganan shi domin a bari, ku bari mu wuce. Sai ya ce malam.
Sai ya ce, "To ba ni numbansa." Sai ya kalli shi, bubuwan soja, matsayin mutumin ya kai ko ya kashe ka ba abin da zai faruwa. Ya kalli sojan ya ce da shi, "Baka numban malam." Ya kalli shi, "Baka numban malam." Da ƙarshe shi ne sai irin bari a taimaka masa, shi ne ya ba shi numban. Da an ba shi numban kuma duk haka ya kira El-Zakzakin. Da ya kira shi ya ce da shi, "Yara sun tare mana hanya, mu mun fito taro ne, akwai shugaban soju, za mu wuce ne kawai, kuma minti 10 mun gama wucewa. Ka taimaka ka yi musu magana su bari mu wuce." El-Zakzaky ya ba shi amsar cewa yaran ransu ya ɓaci, saboda haka shi ba zai ce komi ba. Allah sa an fahimce ni. To daga nan shi soja yana da bindiga. Kuma su 'yan shi'an nan a lokacin suna kallon yadda sojoji ƙanana daga can suna setinsu da bindiga, su manyan suna hana su. Idan kai ba mahaukaci ba ne, soja yanzu ina tabbatar maka ba, soja yanzu kawai haka ya kashe kan ba wani ikon Allah ba ya kashe banza. Ba kai komi ba in ya kashe ka. Wata rana ina zama ina makaranta a Jos, akwai soja muna makwabtaka da shi. Na ce da shi, "Yanzu idan yaron soja ya kashe mutum, ai ya kamata a kama mutumin, a kama soja a rama." Ya ce ba za a yi haka ba. Na ce, "Me yasa?" Ya ce shi yana da bindiga mana, shi mai aiki ne. Na ce, "To sai ya kashe mutum." Ya na kai karan shi a gun manya, in ya kashe mutum ya ce ba za a kama shi ba. Na ce, ya za a yi? Ya ce abin da zai faru shine za su yi masa transfer a yanzu yanzu nan. In ya kashe wani yanzu yanzu suna fahimtar zai iya kawo damuwa, su masa transfer. Idan ka zo ka ce ya kashe maka mutum, sai ya ce gobe ka dawo. Gobe sai a tara duk sojojin da ke garin, a ce, "To ka nuna wanda ya kashe maka mutum." Shi wancan mai laifin kuma a mishi transfer, ba shi a wuri. Kaga abin da zai faru shine ba wanda za ka iya nunawa. In ka kuskura ka nuna wani kuma za a ce karya kake yi. Ƙarshe sai ka sake zama wani mai laifin. To a haka fa kurtun soja ne yake da daman wannan. To idan waɗannan masu jan abun a wuya sun kashe ka, me zai faru? Kuma bayan an ƙare wannan waƙiyar, sun je sun doddoke shi malam Zakzaky, an sa shi a wulbayaro. Na ga wani ya sa hoton shi ko a lokacin da suna wannan abun, wani ya sa hoton shi ya ce, "Kaga waliyi mai wulbayaro ba?" An kwashe shi a wulbayaro ne, a wulbayaro ne, idon shi na zubar da jini da hawaye, sun ba shi wahala sosai. A wannan halin, abin da musuluncinmu yake so shine zato da fata na alheri. Kowa ka yi mishi fatan tun da yana amsa sunan musuluncin nan, Allah ya sa kurakuran da kake fahimtar yana kai ya gane ya daina. Ka mishi fatan Allah ya masa rahama ya gyara kafin ya mutu, wannan ya fi kyau. Kai da kanka ba kai ne ka shirar da kanka ba, Allah ne ya shirar da kai. Allah ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Ko ku kuna son ku shirya, ba za ku shirya ba sai idan Allah ubangijin halittu yana son ku shirya. A nan tun da shirya a hannun Allah take, to ka gode ma Allah da ya shirya da kai, kuma ka roƙe shi ya shiryar da sauran 'yan uwan musulmi. Wannan ya fi dacewa akan miyagun maganganu da lafuza munana da abin da wasu suka riƙa rubutawa cewa wai Buhari ya kashe musu mutane a Gyallesu, ya kashe a ina, sun ta ƙirga. Bayan sun gama kirgawa kuma suna mishi mummunan addu'a. Wannan ai kuskure ne. Insha Allah ta'ala, bakin da muke ma Buhari kyawawan addu'o'i, insha Allah ta'ala mun fi su yawa. Kamar yadda na yi fatan Allah ya sa bakunan mu su fi albarka, Allah ya gafarta masa. Laifi babu wanda ba ya yi, kowa yana yi. Idan kana shugabancin Najeriya nan ka ce za ka yi ƙoƙari ka yi abubuwa daidai, ka faɗi zaƙin bakinka ne ka. Amma yadda Najeriya nan yake ya wuce inda tunaninka ya tsaya. Ba ƙaramin wuri ba ne, babban ƙasa ce Najeriya. Haka kuma akwai ƙabilu da addinai barkatai. Manufofi sun sassaɓa ta yadda duk yadda za ka yi tunanin cewa wani mutum yana nan wadda zai iya gyara ƙasar nan, ka faɗi ne. Ko su ma 'yan siyasan sun san cewa suna faɗi ne kawai, amma gyara ƙasar nan sai Allah da ya yi ƙasan. Ko shi Buhari da ya gama bayanin zai yi faɗa da Cin hanci zai magance abubuwa. A yi daga baya da ya buga ya buga, ya ji abun ya yi tauri, ya ce Najeriya sai Allah. Allah kaɗai ne zai iya gyara Najeriya, ba ɗan adam ba zai iya ba, domin abun ba abu ne mai sauƙi ba. Wata rana ina karanta bayanin Malam Daurawa, ya ce wani lokaci sun haɗa kwamiti daga Kano da niyan su manyan malamai za su je su ga Buhari su yi masa nasiha. Ya ce wallahi mun je a hotel muka kare duk daɗewar namu, haka mu haƙura mun dawo Kano. Ya ce lokacin da muka je da muka sanar da su cewa mun zo muna so mu ga Buhari ne, abin da suka tambaye mu, me ya kawo ku? Mun ce da su mun zo wajensa ne. Eh, kun zo ku yi mene? Sun ce mun zo za mu yi masa nasiha, za mu ba shi shawari. Shi ne suka ce to ku faɗa mana mu je mu faɗa mishi. Sun ce a'a, shi ne za mu faɗi. Sun ce a to shi ba za ku gan shi ba, yana da larura, ba zai yi ku gan shi ba. Sai dai akwai buƙata to ku faɗi mana abin da za ku faɗi mishi, mu za mu je mu faɗa mishi. Yanzu ba shi da ba lokacin da zai iya ganin. Lokacin da aka samu matsala, anna sun kashe wasu mutane da suka fito mauludi daga Bauchi, sun zo wuce Jos, anna sun kashe su. Ai na san mun tuna wannan labarin. Malam Ɗahiru Bauchi nan take ya nemi jirgin sama ya kama hanyar Abuja, zai je ya ga Buhari ya masa bayani. Sun bar shi ya shiga har cikin villa, suka tambaye shi yaya, ya ce ya zo ya ga Buhari ne. Me ya faru? Ya ce akwai damuwa ne. Sun ce to ka faɗa mana. Ya ce a yana so ya, sun ce a'a, shi yanzu ya gaji, ya dawo daga tafiya, ba zai yi ga kowa ba, sai dai ka faɗa mana mu zan mu je mu faɗa. Ya haka kuma duk ƙoƙarin da aka yi bai yi ya gan shi ba. Wannan zai iya yi wa Buharin bai san abun ba, karka sha mamaki, zai yi kwata-kwata bai san abun da ya faru. Da yawa in kana ba shugaban kasa ba, kana gwamna kawai, ina tabbatar maka abubuwa da yawa za su iya faruwa baka sani, saboda hanyar da za ka san abun an tattare. Kai ba ka da lokacin karanta jarida ko buɗe waya kana karanta, ba ka da lokacin. Da yawa ina tabbatar maka suna iya kaiwa ƙarfe 3 na dare idon su biyu, mutane ba sa barin. Ina hira da wani kwamishinan 'yan sanda wani lokaci, lokacin da Abacha yana shugaban ƙasa. Shi Babarbare ne, ɗan uwan Abachan ne. Shi ne yake bani labari, ya ce ya je ya ga Abacha. Ya ce bayan sun yi magana sannan ya kama hanyar ya tafi. Kuma shi fa ya babban ɗan sanda, kwamishinan 'yan sanda ne. Ya ce wallahi malam, na kwana ana ta kawo mun shi shayi ne kawai da su naman kaza, amma a bar ni gan shi sun ki su bari. Ya ce har na kwana a wurin. Ya ce gaskiya ka je suka ce za ka ga shugaban ƙasa, tashin hankali. Ire-iren waɗannan yanayin su kaɗai za su sa ka tausaya mai shugabancin. Kuma ko kai ne, ka tabbatar ma kanka, ko kai ne a shugabancin, shirman da ake yin kila ma goma su da kai. Kenan anan duk mutumin da ke tsarkake kansa yana ganin shi ne daidai, ina tabbatar maka da cewa ya fi kowa lalacewa. In kuma dalili ya kai shi kujeran waɗanda yake zagin su, sai ya fi su yin barna. Allah ya taimake mu ya shiryar da mu zuwa ga daidai. Shugabanninmu Allah ya datar da su zuwa ga abin da Allah yake so yake yarda da shi. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai tambaya na manta. Kai ai mun wuce 8 din ma. Ya ce tambayarsa ta farko, ina hukuncin masu giban mamaci har su ce ba zai rabota ba a wajen Allah? Kila su Allah ya faɗi musu cewa su za su rabota ba ko? Inda Allah bai faɗi musu ba, ta yaya za su yi su sanna wani? Wannan matsayi ne wadda Allah ne ya bar makansa sani. Sai annabinsa sallallahu alaihi wasallam kuma yau baya nan, balle a ce shi ya fi. Abu na gaba, Manzo ya hana mutane faɗin laifukan wanda ya mutu. Ya nuna cewa mutumin da ya bar duniya to ya gama nashi, kar a faɗi laifinsa. Manzo ya hana kar a riƙa yin haka. To anan idan mutum yana giban mutumin kirki, Allahu alam, zai iya yi wa ya yi kansa hasara. Manzo ya ba da labari cikin wani hadisin da Abu Huraira ya rawaito cewa a cikin mutanen da suka gabace mu akwai mutane guda biyu, ɗaya mai yawan ibada ne. Mutumin yana da abokinsa wadda suna kasancewa tare a kowane lokaci ko a mafiya yawan lokuta. To sai wannan abokin nasa ya zamanto mutumin da yana yawan aikata sabo. To kullum in ya gan shi a wajen aikata sabo sai ya masa nasiha. Wata rana sai ya gan shi akan wani mugun aiki, sai ran mai ibada ya ɓaci. Sai ya ce da shi, Allah ba zai gafarta maka ba, za ka rabauta ba. Sai mutumin ya ce mishi, ƙyale tsakanina da Ubangiji na, kai ba ruwanka, tsakanina da Allah bai shafe ka ba. Bayan sun mutu duka, Allah ya tara su a gaban shi, ya ce, wane ne zai iya shiga tsakanina da bawana? Wane ne zai iya aje wato rantsuwa ko ya ba da wani taƙi a kaina? Na ruwanka da tsakanina da bawana? Kai ka tafi, na yafe maka, kai kuma aikinka na bata, ka shiga wuta. Abu Huraira ya ce, dubi yadda mutumin nan akan magana ɗan kaɗan ya yi hasaran rayuwarsa ta duniya da lahira. A nan duk wanda zai riƙa kallon cewa wani sai ya zamanto Allah ba zai gafarta mishi ba, gaskiya yana shiga gonar da ba tasa ba. Gonar gafara tsakanin Allah da bawa, Allah ne ya sani. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka damu da kanka ba wani ba, kar ka damu da laifin wani, ka damu da laifinka. Wanda duka ga yana kallon laifukan mutane yana yawan faɗi, ina tabbatar maka da cewa ya fi su datti. Abin da ya ba shi dama ya iya ganin nasu ya faɗi, saboda nashi ya yi yawa ne, saboda haka bai iya damuwa ya ga nashi sai nasu. Da a ce nashi babu yawa, da zai damu da nashi ne da tsakanin shi da Ubangiji da yadda zai karata, ba ya sa ido akan nauni ba. Ina hukuncin masu murna don wani shugaba ya mutu, har da fulawa kan titi ko fitowa kan titi suna nuna farin ciki? To su su dawwama mana. Ai kafurai sun taɓa ce Annabi sallallahu alaihi wasallam zai mutu. Allah bai yi musu ko Annabi ya yi musu ba. Kawai abin da ya ce, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai za ka mutu, su ma za su mutu. Masu taka rawa a titin da malam Zakzakin kar su mutu, zauna a duniya. Idan kuwa za su mutu, to ba wani fa'ida, ba wani hikima ka yi murna don wani ya mutu, shirme ne. Tun da kai ma za ka mutu, me ya fa'idan shi? Shin malam, akwai wata addu'a don neman Allah ya tsare mana harasanmu daga gulma ko giba? Addu'ar kenan, ka yi ƙarfin zuciya, ka hana kanka kawai, ka yi ƙoƙari ka saba da yin shiru. Wato inda matsalar ke faruwa, ka yi ƙoƙari in ana hira ka yi shiru. Inda ake sabawa kenan, idan ana hira wannan ya faɗi, wannan ya faɗi, kai ka yi shiru. In ka gama ji, ka yi shiru, ka saba. In wannan ya saba maka, insha Allah ta'ala za ka iya. Amma ka ɗauki wani mataki na ƙiyema zuciyarka abin da zuciyar ke so. Yanzu zuciyarka na sha'awar ka, za ka bijire ka ƙi abin. Yanzu raina yana son in je yawo a wuri kaza, ka ce to ba za ni ba. Yanzu raina yana sha'awan a ce na ci kaza, ka ce ba zan ci ba. Ka riƙa takura ranka. Idan ka saba da wannan, insha Allah ta'ala za ka iya guje ma abubuwan sabo. Allah ya sa an fahimce ni. Abu na ƙarshe kuma, wa imma ya zagar kai mai shiɗan sun fata billah. Duk lokacin da shaiɗan ya yi ƙoƙari ya sa ka aikin sabo, ka nemi tsarin Allah, Allah ya tsare ka. Malam, mutumin da bashi ya taru a kansa kuma ba shi da halin biya, shin Akwai wata addu'a da zai riƙa yi don Allah ya yassare masa abin biya? Eh, akwai. Duk da dai yanzu ba zan iya kawo hadisin kai tsaye ba, amma lallai na san akwai. Kuma addu'ar lallai ita ce za ta zama to la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Akwai wasu addu'o'in ma da suna iya shigowa, amma insha Allah ta'ala in ban manta ba zan duba in sake faɗi a karatu na gaba. Insha Allah zan yi haka. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.